Rikici. Cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta jaddada haramcin yin wadaƙa da kuɗaɗe a harabar wurin zaɓe. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta buƙaci masu sayar da kayayyakin abinci da su rage farashi. Mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi. Tsohon gwamnan Jigawa Alhaji Sule Lamiɗo ya bayyana damuwarsa kan yadda malaman addini suke wawason mulki. Waɗannan da ma wasu ƙari na nishaɗantattun labarai za ku ji su ta cikin shirin namu na Makwantar Rikici na wannan rana. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku, sannunmu da jimirin saduwa ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici, wanda Hassana Sulaiman Matazu take gabatarwa. Sai ku kalmashe ƙafafuwanku tare da buɗe masarrafar sautukanku domin kwasar ƙunshin labaran da muka ƙunso muku. To a yau dai za mu buɗe muku kundin shirin namu ne da gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta buƙaci masu sayar da kayayyakin abinci da su rage farashi ta yadda masu amfani da kayan abinci za su samu sauƙi. A daidai lokacin da hauhawar farashin kayayyakin ya ragu a watan Janairu zuwa kashi 24.48. A cewar majiyarmu, ministan noma da albarkatun ƙasa Alhaji Kyari ne ya bayyana hakan a ranar Talatan makon da muke bankwana da shi. Ya bayyana hakan ne a yayin bikin ranar gonakin alkama na shekarar 2025 a ƙauyen Dabi da ke ƙaramar hukumar Ringim a jihar Jigawa. Kazalika, ya yi tir da halin rashin kyautawa da wasu 'yan kasuwa ke nunawa wajen ƙin rage farashin kayayyaki, yana mai bayyana hakan a matsayin rashin kishin ƙasa. A cewarsa, gwamnatin tarayya tana sane da yadda aka samu ragowar farashin kayan abinci a manyan kasuwanni, musamman na kayan masarufi kamar su gari, sukari, shinkafa da taliya. Sai dai kuma yawancin dillalai da masu yin burodi da masu shaguna sun ƙi yin la'akari da wannan ragi na farashin siyar da kayayyakinsu, wanda hakan ya hana 'yan Najeriya samun sauƙi yadda ya kamata. A watannin da suka gabata dai masu ruwa da tsaki a cikin dillalan sun nuna damuwa game da hauhawar farashin kayayyakin abinci. Yanzu da farashi ya ragu, kamar gari da ya faɗi daga naira 81,000 a kowanne buhu zuwa ƙasa da naira 60,000, da farashin taliya wanda ya faɗi daga naira 20,000 zuwa naira 15,000. Adalci ne a bar masu amfani da kayayyaki su amfana da ragin farashin da aka samu. To Allah ya kyauta. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta yi kira ga Majalisar Dokokin ƙasar nan da ta samar da tsauraran dokoki da ke haramta wa 'yan siyasa zuwa da maƙudan kuɗaɗe rumfar zaɓe, domin daƙile siyarwa da kuma siyar da ƙuri'u da sauran kurakurai a lokacin zaɓe. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da shugaban kwamitin majalisa kan harkokin zaɓe, Honorable Adebayo Balogun, ya sanar da shirin kafa dokar zaɓe ta shekarar 2025 domin maye gurbin ta shekarar 2022 da ake yi a yanzu, wanda ya ce ya fallasa gibi a zaɓen shekarar 2023. Da yake jawabi a wajen wani taron tuntuɓa da jami'an tsaro da kwamitin ƙwararru akan gyaran dokokin zaɓe a Abuja a yau Juma'a, Daraktan INEC Tanimu Muhammad ya bayyana yadda ake ƙara nuna damuwa kan sayen ƙuri'u, wanda ya zama babban barazana ga tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar. Taron wanda kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dattawa da na Wakilai kan harkokin zaɓe suka shirya, tare da haɗin gwiwar Cibiyar Bayar da Shawara ta Siyasar PLAC da goyon bayan Ofishin Harkokin Wajen Ingila da Ƙungiyar Ƙasashen Rainon Ingila da Ofishin Ci Gaba na Birtaniya, wato FCDO, ya samar da wani dandali ga masu ruwa da tsaki don tattauna batun tsaro da sauye-sauyen doka. Wakilin INEC ya lura da cewa 'yan siyasa kan bayar da hujjar ɗaukar maƙudan kuɗaɗe a ranar zaɓe ta hanyar bayar da misali da kuɗaɗen da wakilan jam'iyyu ke kashewa da kuma wasu buƙatu. Sai dai kuma ya yi gargaɗi cewa rashin taƙaita yawan kuɗaɗen da ake zuwa rumfar zaɓen da su ƙara rura wutar sayen ƙuri'u da kuma kawo cikas ga ingancin zaɓukan.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya bayyana damuwarsa kan yadda malaman addini ke ci gaba da shiga harkokin siyasa, inda ya bayyana cewa malaman addini a yanzu suna da tasirin gaske kan masu zaɓe da kuma harkokin siyasa. Lamido ya bayyana hakan ne a cikin wani faifan bidiyo da aka watsa a lokacin da ya kai ziyarar ta'aziyya ga Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun a Kaduna sakamakon rasuwar babban ɗansa. A cewarsa, duk da albarkar da malaman addinin suke da ita, amma a yanzu malaman addini suna kokawar neman mulki, inda ya ce kamata ya yi malaman su zama masu kulawa da 'yan siyasa domin samun daidaito da kuma adalci. Lamido ya bayyana cewa kamar yadda jam'iyyun siyasa ke fama da rikicin cikin gida, su ma ƙungiyoyin addini na fuskantar rarrabuwar kai, inda ya yi gargaɗi cewa yanayin siyasar Najeriya zai kasance cikin ruɗani matuƙar ba a samu haɗin kai ba. To Allah ya kyauta. Ɗaruruwan masu sana'ar kamun kifi a jihar Taraba sun koka kan raguwar samun kuɗaɗen shiga sakamakon rashin samun wadatattun kifayen da suke kamawa. Wani bincike ya nuna cewa a wasu shekaru a baya, a kullum masu sana'ar na samun kuɗaɗen shiga daga kimanin naira 10,000 zuwa 20,000, amma a yanzu sai da ƙyar suke iya samun naira 10,000 a kullum. Wasu rahotanni sun nuna cewa sama da shekarun baya, kamun kifi na ƙara raguwa, wanda hakan ya tilasta wa wasu masu sana'ar komawa yin noma da kuma kama wasu sana'o'in daban don ci gaba da kula da rayuwarsu. Kazalika, masu sana'ar da suka dogara kan sana'ar a ƙananun hukumomi 12 na jihar, kuɗaɗen shigar da suke samu na ƙara raguwa. Bincike ya nuna cewa ana samun raguwar kamun kifi ne bisa abubuwa da dama da suka haɗa da amfani da wasu sinadarai wurin kamun kifin ba bisa ƙa'ida ba, sauyin yanayi da sauransu, wanda hakan ya haifar da raguwar yawan kifayen a koguna. Ɗaya daga cikin masu sana'ar a yankin Yashin Tuwo a ƙaramar hukumar Karim Lamido a jihar, Malam Dauda Adamu, ya tabbatar da wannan ƙalubale da masu sana'ar ke fuskanta a jihar, inda ya sanar da cewa lamarin ya tilasta wa wasu masu sana'ar rungumar aikin noma da kama wasu sana'o'i daban. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. A madadin 'yan uwa da suka kakkama domin ganin shirin ya iso gare ku, bisa jagorancin shugaban tashar Muktar Abdullahi Birnin Kudu. Ni da na shirya shirin na kuma gabatar, Hassana Suleiman Matazu, nake cewa sai mun sake kasancewa tare da ku.